Barkanku da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Uterine fibroids, wanda ake ayyana shi da leiomyoma a wasu lokuta, ƙari ne da ke tsira a mahaifa. Girmansa ya bambanta sannan baya da cutarwa kamar cansa. Mata da yawa masu fama da ƙarin mahaifa ba sa jin wata alama ta ƙarin a jikinsu. Waɗanda suke fuskantar wata alama ta ƙarin sukan yi fama da zubar jinin al'ada mai yawa, ciwon ciki ko ƙugu da kumburin ciki. Cutar tana iya haifar da rashin haihuwa. Alƙaluman Cibiyar Lafiya ta ƙasar Amurka NIH sun nuna cewa fibroids lalura ce da ake fama da ita a duniya da ke shafar kaso 80 na mata waɗanda suke tsakanin shekarun haihuwa. Sai dai kuma lalurar ta fi tasiri tsakanin mata baƙaƙen fata da suka haɗa da mata a Afirka. A Uganda, alƙaluman gwamnati sun nuna cewa a duk mata 10, huɗu cikinsu suna fama da ƙabar mahaifa. Duk da cewa akwai hanyoyin da ake bi don a yi maganin wannan yanayin lafiyar, har yanzu mata da yawa suna jinkirin zuwa asibiti neman magani.
Uterine fibroids wani ciwo ne da yake yawan fitowa matan da suka manyanta, wato matan da suka doshi lokacin daina jinin al'ada, inda wani tsiro yake fitowa a mahaifarsu, kuma yana haifar da alamomi kamar ciwon ciki, yawan fitsari da yawan zubar da jinin al'ada. Bisa binciken da aka yi, ciwon yana sa musu rashin lafiya musamman ma mata baƙaƙen fata kamar a Uganda. Dr. Atuhirwe Suzan likitar mata ce a babbar asibitin ƙwararru ta mata da ke Kampala. Ta ce yayin da tsiron fibroids ke girma, yana iya haifar da zubar da jini mai yawa, da jin zafi, da rashin jin daɗi. Amma duk da haka yawancin mata suna ɗaukar lokaci wajen neman magani.
Some of these women may come in with frequent
Wasu daga cikin waɗannan matan suna zuwa ne da matsalar yawan yin fitsari, saboda tsiron ya danne mafitsararsu. Wasu kuma na iya fuskantar matsalar rashin yin bahaya. Sannan muna ganin wasu matan da ke zuwa da matsalar rashin haihuwa ko kasa ɗaukar juna biyu.
We may see some women coming in with infertility, failure to conceive.
Jaliat Namuwaya, 'yar shekara 38, ta ga irin wannan alamomi a lokacin da take da shekaru 25. Ta gwada magungunan gargajiya amma hakan bai sa yanayin ya yi sauƙi ba. Sai daga baya Namuwaya ta yanke shawarar neman magani a asibiti.
When I walked to the hospital,
Lokacin da na je asibiti sun ga yadda mahaifata ta toshe saboda tsiron da suke wurin. Sun ba ni wasu magunguna musamman na tsiron.
Jaliat ta ce bisa shawarwarin likitoci an yi mata tiyata, sannan an yi mata allurar hormonal har na tsawon wata 6. Hakan ya dakatar da jinin da take zubarwa na wani lokaci. Amma a farkon shekarar 2023 raɗaɗin ciwo da zubar da jinin ya dawo, kuma hakan ya jefa ta cikin ruɗani.
what could this be? Why is the pain coming?
Menene wannan kuma? Me yasa ciwon ya dawo? Me yasa na kasa ɗaukar juna biyu? Kun sani, a al'ummarmu ta Afirka ana tsangwamar wadda ta kasa samun ciki, kuma yana farawa ne daga mijinka. Wane ne zai so ya zauna da wadda ba ta iya haihuwa? Wasu suna cewa an la'anci wannan matar ne.
Dr. Atuhirwe ta bayyana cewa duk da yake ana samun ƙarancin magungunan wannan larura ta mahaifa, yawancin mata suna tsoron a yi musu tiyata kuma suna gujewa zuwa asibiti.
Not every fibroid has to be removed surgically.
Ba kowane tsiro ba ne ake cire shi ta hanyar tiyata.
There are some that we can actually observe.
Akwai waɗanda za mu iya lura da su a zahiri.
They're not giving you a problem. You can live with them.
Idan ba su da wata matsala, za ka iya rayuwa da su.
Dr. Atuhirwe ta ce akwai kuma wasu hanyoyin magance ciwon iri daban-daban wanda suka haɗa da narkar da tsiron da kuma toshe hanyoyin jini zuwa mahaifa. Farfesa Annie Beatrice Kihara ita ce shugabar ƙungiyar likitoci mata ta duniya a Afirka. Ta ce yayin da mata ke buƙatar a riƙa duba lafiyarsu akai-akai, ya kamata gwamnatoci su ƙara ƙaimi wajen ganin an samu sauƙin kulawar asibitoci da kuma arha.
Fibroids, you have to first ask pertinent questions like, does she want her
Yawancin tambayoyin da ake fara yi ga masu fama da cutar fibroids shi ne shin tana son ci gaba da haihuwa? Kuma idan tana fama da matsanancin zubar da jini, waɗanne irin hanyoyi ya kamata ta bi wajen kula da shi? Za mu cire mahaifar ne ko za mu cire tsiron ne?
Shin za mu yi amfani da wasu hanyoyin ƙayyade iyali da za su iya tantance yawan zubar da jinin da mutum yake fuskanta? Kuma duk waɗannan sun dogara ne akan abin da inshorar lafiya za ta iya biya daga ciki da kuma abin da za ka iya biya daga aljihunka.
Masana sun ce saboda tsadar hanyoyin magance cutar fibroids da kuma matsin lamba da al'umma ke fuskanta na haihuwa, Jaliat da sauran mata a Uganda za su ci gaba da fuskantar wannan matsala ta fibroids.